من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وإن خير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai girma da ɗaukaka, wadda cikin ikonsa ya ƙara tara mu a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidu Bilal, wadda ke cikin Motor Park Jalingo, domin ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. A kowane maraicen Laraba da Alhamis mukan yi karatu cikin wannan littafi na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa na Shehun Malami Uthman ibn Fodi rahimahullahu ta'ala. A jiya mun karanci khutbatul mu'allif, yau za mu ɗora daga muƙaddima na wannan littafi. Idan aka ce muƙaddima shine mafari. Bayan an ce khutbatul mu'allif, wato abin da yake so ya zayyana maka game da abin da yake cikin wannan littafin, to muƙaddima kuma zai haska maka ne, zai haska maka darussan da ke ciki domin ka ƙara fahimta. Sannan zai gaya maka dalilan da suka sa ya rubuta wannan littafi ma. Ta iya yiwuwa kai ma a hakan ya baka sha'awa wasu lokutan kai ma ka yi ƙoƙari domin rubuta wani littafi ko taimakawa domin rubuta littafi. Malam ya ce, liya'lama an-naziru fi hadha al-kitabi anna maqsudi fihi insha Allah ihya'u sunnatil muhammadiyya. Yace domin wadda zai yi buɗi a cikin wannan littafi ya yi dubi, ya sani abinda ni nake buƙata ko burina game da rubuta wannan littafi, in Allah ya yarda, shine ina so in raya sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine dalilin da yasa na taro hadisai da ayoyi, sannan kuma na yi rubutu game da fassara a cikinsu, sannan kuma da bayyana su mutane su fahimta. Ta iya yiwuwa wani abin wato hankalinka ba zai kai ba, zai yiwu karatunka ba zai kai ba, wani abin yana cikin wasu littattafai ne can can can, in ba bincike kake yi ba, kai ɗalibin ilimi ne mai idanu sosai ba, to hankalinka ba zai kai can ba, sai waɗanda suka tafi suka bincika. Ta iya yiwuwa ko don rubuta littafi ko kuma don a bayyana abin a fili kafin nan a ce zai iya kaiwa ga can. Wa ikhmadul biɗa ash-shaytaniyya. Sannan kuma burina shine in kashe bid'ar shedanawa ko shedanci. Biɗa, shedaniyar biɗa. Domin in aka ce shedaniyar biɗa, za ta iya rusa maka aikinka, za ta rusa maka aikinka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin wannan al'amari namu na addini wadda ba ma tare da shi, to an maida masa. Al'imamu Shatibi yana cewa ma'anar bidi'a ita ce Tariqa mukhtara'a tudahi shar'iyya yuksadu as-suluku biha at-ta'abbudu lillahi subhanahu wa ta'ala. Tariqa wata hanya ce mukhtara'a wadda aka kirkiro ta, tudahi shar'iyya, wacce ta yi kama da shari'a, yuksadu suluku biha, wadda wato ana abin nan da ita, abin nan kasdi, kamar mutane suna nufin, jazakumullahu khairan, suna nufin tafiyan nan, wato in na yi shi zan samu lada, in na yi wannan abin zan samu lada. Sannan kuma babu abin da mutum zai aikata ya samu lada sai abin da addini ya shimfiɗa masa. Abin da addini bai ce kai ba, in ka same, in ka yi shi ma, in dai kan hanya ne da ya shafi ibada, domin ibadan ba za ka isa ka yi, kai ba ka isa ka ƙirƙiro wani abu ka yi shi haka kawai a ce ka samu lada ba, babu, sai ka bi hanyar da aka koya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa da ya je karɓo sallah bai yi sallan ba sai da aka tura aka zo aka koya masa sallan. Allah Maɗaukakin sarki sai da ya tura mala'ika Jibrilu ya zo ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake yin sallah kafin na yin sallah. Saboda haka dukkan wani abu da ka gani na addini a shimfiɗe yake, a shirye yake. Babu wani wanda ya isa ya ce wai yanzu ya yi nashi yadda yake so. A'a, dukkan wanda ya yi abin da yake so to kuma zai tadda abin da baya so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so to kuma zai tadda abin da bayi so. Sannan wa in kanat niyyatu la takhlu an khalalin wa naqsin, ya ce duk da yake niyoyi dangane da rubuta littattafai wato ba za ta gushe ba, za ka samu wani gibi da kuma naƙasa a cikin lamura na ɗan adam. Akwai gibi da naƙasa a cikin lamari na ɗan adam. Ta iya yiwuwa kai kayi niyya, niyyar ka ba wai mai ƙarfi ba ce. Ta iya yiwuwa ni na yi niyya, niyya ta mai ƙarfi ce. Ta iya yiwuwa wani ya yi niyya bai ma sa abin ma baya cikin zuciyarsa. Domin al'amarin haka yake. Za ka yi niyya akan za ka zo ka yi karatu, niyyarka ba ta cancan cikin zuci. In Allah ya taimake ka saboda kasancewar niyya da kai ɗin nan, sai Allah ya taimake ka sai ka ga ka samu karatu. Za ka yi niyya akan za ka yi rakiya ne don aje a yi karatu, in Allah ya nufi kai ma za ka yi karatun, sai ka ga Allah ya taimake ka an yi karatun da kai, kai ma ka samu karatu. Wani kuma zai zo ya zauna a wurin, yana zaune da shi aka yi komi da komi, amma hankalinsa baya nan saboda niyyar babu. Sai ya tashi da kaje ka yi magana sai ce ni kan mai malamin na ya faɗa ma, saboda niyyar babu ita. Akwai giɓi cikin lamura, sannan kuma akwai naƙasa. Walaisa maqsudi fihi hatku astarin nasi, ya ce nufina a wurin rubuta littafin nan ba wai don na yage labulayen mutane ba. Mutum ya yi kayansa, ya sake labulensa, ya suturta kansa, ba damuwa na ne in zo in yage labulen wadda ke waje ya gan shi ba. Abin da yake nufi a nan, akwai abubuwa da zai faɗa wadda dole mutum idan yana aikatawa zai ɗauka da shi ake yi. An fahimce ni ko? Zai ɗauka da shi ake yi. Ya ce wallahi ba wannan ita ce damuwata ba. Wai wani ne ya je ya yi karatu, to a unguwa kuma an samu wani tsoho. Ka san wai masu iya magana suna cewa ɗan adam yana da handama. An ba shi shekara 50, sai aka ba jaki shekara 20. Sai jaki ya ce kai, shekara 20 ana duka na ina ɗaukan kaya? Ya ce 10 ya ishe ni. Ɗan adam sai ya ce a bani ɗayan, a bani 10n. Sai ya ƙara kansa.
Suka ce shi yasa in ɗan adam ya wuce daga 50, in zai haura wahala yake ta sha. Za a ga ya shiga wahala, ya shiga damuwa. Da ya ɗora 50 za a ga fari-fari ya soma fita a jikinsa. Saboda wannan bone ɗin ya ɗauka, damuwa, damuwa kan damuwa. Abin da zai sa shi da ya kwanta ya yi bacci, yanzu bai isa ya baccin ba. Wani sai ya ce ma kwana na 3 ban yi bacci ba. Ɗan abu ƙanƙani sai ya hana shi bacci. Kai kuma wannan abin inda za a ɗauki dutsen Jalingo a ce gashi nan za a sake ma a kai, da ka ɗan samu ka yi hamma ɗaya, biyu, uku, sai ka ji ka sake da bacci. In an ga dama a sako dutsen, baka damu ba. Sai aka kawo kare. Da aka kawo kare sai aka ce wa kare, to bari mu ba kare shekara 20. Sai kare ce, wai yara su yi ta harbi na shekara 20, 10 ya ishe ni. Dan adam sai ya ce a bani 10. Shi yasa daga 60 zuwa 70 in ban da faɗa babu abin da yake yi. Ta iya yiwuwa watakila da ya riƙe abin hannu yana daga ɗan shekara 20 zuwa 60, watakila ɗan abin hannu yana nan, yanzu girma ya soma zuwa, abin ya ɗan soma koma ba, saboda haka faɗa, haushi kawai. Masu iya magana ne suka faɗi wannan. Sannan sai aka kawo biri, sai aka ce wa biri, to ga shekara 20, sai ce 10 ya ishe ni. Dan adam sai ce a bani 10. Shi yasa daga 70 ɗin nan zuwa 80 in ya zauna za a same shi ya yi shiru haka yana tunani. Yaya, me ya faru? Sai ya ce duniya nake tunawa. Saboda haka al'amarin haka yake. To ɗan adam idan ya aikata kayansa, lokacin da aka zo ana faɗin abu sai ya ɗauka da shi ake yi. Wani tsoho ne ya matsa wa mutane a unguwa, sai aka sa masa Shaiɗan. To a sai ya ji wannan sunan, sai aka yi wani ɗalibi da ya je karatu da hamasa ya dawo. Da ya dawo sai ya hau, wato ya tsaya a gaba yana, ku ji tsoron Allah. Ashe bai sani ba yana nuna tsohon nan, ku ji tsoron Allah. Kun ga su shaiɗanu, wallahi shaiɗan, sai ya haka yana nuna tsoho. Tsoho sai ya ɗauka da shi ake yi, sai ya ɗan tashi da kokaransa kamar zai fita waje, kawai sai aka ga malam a ƙasa ana dukan shi da kokara. To abin haka ne, ɗan adam wasu lokutan in yana aikata abinsa da ka faɗa sai ya ɗauka da shi ake yi, da shi ake yi. Allah ya ji kan wani mahaifinmu, wasu lokuta da doktor ya yi abin nan, ya yi huɗuba, ya ce wani za ka ji an kira shi da suna Alhaji Kaza, wani za a kira shi da, bai kira wannan sunan ba, Alhaji waye, Alhaji waye. Sai ya juya ya ce, to wallahi yaron nan sati mai zuwa sunana zai kira. Allah ya ji kanshi da rahama. To wannan shine. Sannan walishtighali bi uyubihim, ba wai nufi na ni in shagala da aibinsu ba. Babu, wannan ba shine damuwa na ba. Kawai in gaya mutane gaskiya ne. Wa man kana maqsuduhu ihya'us sunnati muhammadiyya, dukkan wadda nufinsa dan ya raya sunnar annabi ne, wa ikhmadal bid'ati shaytaniyya, sannan kuma ya kashe bid'ar shaiɗan, bazalan nasiha lil muslimina, dole ne, dole ne ya kutsa ya riƙa watsa nasiha, wato ya yi ta ƙoƙari ya faɗi abu kaza, ya faɗi abu kaza, ya faɗi abu kaza zuwa ga musulmi. Wa sa'alallaha i'anatahu, sannan kuma dole ya nemi taimakon Allah, don in ba Allah ba, ba mai taimakonsa. In dai ka ce addinin za ka riga, wallahi tallahi a gidanku sai ka samu masu faɗa da kai. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa dangane da abin da ya shafi masu abin nan na harka na addini, ayar dai ku tuna min da ita, amma inda yake cewa wa ba da bainana Wa bainakumul adawatu wal baghda'u hatta tu'minu billahi wahda. Dole kawai in dai ka ce kai addinin kake so, to wadda ko baya son addini, in ka gaya masa ɗauka zai yi faɗa da shi za ka yi. Iyayenka sai ka yi haƙuri da su, sannan ka roƙi Allah ya taimake ka a kansu su yi addu'a, wato su karɓi wannan gaskiya. Iyalanka sai ka yi me? Sai ka yi ƙoƙari, sai ka yi haƙuri da su, sannan ka roƙi Allah ya taimake ka a kan su bi wannan turba taka. ‘Ya'yanka sai ka yi haƙuri da su, sannan kuma sai ka yi addu'a, ka yi addu'a bacci bai same ka ba, domin burinka shine ka samu su ɗin nan su dawo kan hanya. Masu iya magana suka ce, laisa akhul hajati man bata na'ima, walakin akhuha man yabitu ala wajal. Mai buƙata ba shine wanda ya kwana a bacci ba, wato ya kwana yana ta bacci, babu. Wadda yake da buƙata a wurin Allah Maɗaukakin Sarki shine wadda ya kwanta cikin dare amma zuciyarsa tana nan farke, yana ta'allaka ta da Allah, sannan ya tashi ya ci gaba da roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ake buƙata. In kai hakan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ba zai ƙyale ka ba, musamman ma in ka ce kai bari ka yi abin da za ka tallafa wa al'amari na addini. In sahal khabar, malamai suka ce, wato Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, a lokacin da ya rubuta Muwatta, Muwatta Imam Malik, lokacin da ya rubuta wannan littafi sai ya samu ruwa. Da ya samu ruwa sai ya da littafin a ciki, sai ya ce, ya Allah, dukkan abin da na yi da son raina a cikin littafin nan kafin na ɗauki littafin, Allah ka sa abin ya goge, ruwan nan ya wanke shi, ruwan nan ya wanke shi. Sai da littafin ya yi kwana 40 a cikin ruwa, ya zo ya ɗauka. Lokacin gashi nan ya ɗan so kamar zai budiddige da sauransu, aka shanya shi ya bushe, ga rubutun yana nan tas. Ga Muwatta muna karanta shi har gobe har jibi. Wa man kana maqsuduhu hatka astarin nasi wal ishtighali bi uyubihim fallahu hasibuhu wa sa'iluhu. Yace amma ka sani dukkan wadda damuwarsa ko kuma burinsa shine ya yage suturan mutane, ya yage labulen mutane. Kawai na zauna a nan saboda in yi magana na samu natsuwa, hankalina ya kwanta, na ji daɗi, zuciyata ta natsu, na rama saboda wani ya mini abu kaza, ni ma na zo na faɗi iya abin da bakina zai faɗa. Sannan in shagala da aibinsu, a'a wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Sai ce to fallahu hasibuhu, ya ce Allah ya isan masa, wasa'iluhu, Allah shi zai tambaye shi. Saboda haka ka yi abu don Allah kawai. Duk wani wanda ya ce zai yi abu don kai, kar ka damu da shi ba, shi wallahi zai yi, zai yi, zai yi, zai yi, zai yi, je gagara a baya. Kai dai kai don Allah. Idan ka yi don Allah, Allah ya isan maka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da can sahabbai ridwanullahi alaihim, lokacin da suka ji labari akan wato kafuran Makka za su zo su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna da wannan niyya, suka yi ta zuwa suna kwana a ƙofar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna ta munawaba, waɗannan in sun kwana yau, waɗancan su zo su kwana gobe. Ranar da ayan nan ta sauko, Allah ta'ala ya ce fasa yakfikahumullah, Allah ya isan maka, Allah shi ne zai kare ka daga sharrinsu. Daga nan Annabi ya fito ya ce kowa ya tafi gidansa. Saboda haka in ka ce Allahn kasa a gaba, Allahn ya isan maka. Babu wani abu wadda zai iya da kai, babu wani abu wadda zai iya da kai. Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala, a lokacin da wato ya yi ta nuna wa mutane Kamar sarakunan lokacinsa, babban damuwansu shine wai ya yadda cewa littattafan nan halittu ne na Allah. Littattafan nan halittu ne na Allah. Aka matsa masa, sai ya zo ya tsaya gaban mutane, ya ce Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'an, kullu hadhihi makhluqatullah. Ya ce Attaura, Injila, Zabura, Alƙur'ani, duk waɗannan yatsun nawa halittun Allah ne. Kun fahimce ni ai? Ya yi falsafa ciki. Ya ce dukkan waɗannan yatsu nawa halittun Allah ne. Sai suka ce, a to ai yayi kaza yayi, yanzu me ya kamata yi? Bari a yi maganinsa. Sai aka sa zaki a cikin keji, aka hana shi abinci sai da ya kwana 3. Ya kwana 3 bai ci abinci ba. Sai aka zo aka sa shi a ɗaki. Da aka sa shi a ɗaki, sai aka ɗauko kejin aka zo aka kara da bakin ƙofa. Sai aka ja kejin aka buɗe a sama. Sai kama nafila, abin nan ɗin sai ya fita. Zaki sai ya fita. Ga nan Imamu Shafi'i, ga nan zaki, zaki kuma ya kwana 3 bai ci abinci ba. Me za a yi? Kawai zaki sai ya dumfaro shi. Sai ya ce, ya Allah, idan kabarina a cikin cikin zakin nan yake, ka ɗauki raina bisa imani. Idan kabarina a waje yake, ‘yan uwana ne za su binne ni, Allah ka fidda ni cikin wannan wurin. Zakin da ya zo sai ya kama lashe jikinsa, yana lashe jikinsa, yana irin manna jikinsa da shi, yana goga jiki irin yawa yadda kyanwa take yi haka. Ya ce shi damuwarsa ɗaya a lokacin sai ya kama nafila. Damuwarsa ɗaya, abin da yake tunawa ba mutuwa ba, a'a, shin zakin nan ya shafa jikina da harcensa, shin yawun zaki kam yana da tsarki ko ba yi da tsarki? Wannan damuwansa kenan fa shi. Yawun zaki kam na da tsarki ne ko ba yi da tsarki? Wannan shine kaɗai damuwansa. To al'amarin haka yake. Ubangiji ta'ala haka yake yi da bayinsa. Duk lokacin da Allah Maɗaukakin sarki
Ya kaɗan ne ko?
Fallahu hasibuhu wa sa'iluhu. Li'anna man yattabi'u aurata akhihi yattabi'u Allahu auratahu hatta yafdahahu walau fi jawfi baitihi. Yace domin dukkan wanda yake bin matsalan ɗan uwansa, ya bi sai ya gano kuskuren ɗan uwansa, to shine Allah zai kunyata shi a idon mutane, ko da a tsakiyar gidansa ya tsaya ya aikata abin da yake so. Ba wanda ya gani sai Allah ya kunyata shi, in dai shi damuwansa yana ƙoƙari ne Allah ya fallashi wani. Domin wasu damuwansu kenan. Baka ci masa komi ba, amma matsalarsa shine kai ka samu matsala. Damuwa kawai matsalarsa shine ina ma wane zai shiga damuwa. To duk wanda ya haka shine wadda Allah zai kunyata shi, ko da a tsakiyar gidansa ya tsaya ya aikata abu, sai Allah ya bayyana. Sai ya bayyana. Wal mu'minuna yaltamisul ma'adira. Wal mu'minu, aiwa, wal mu'minu yaltamisul ma'adira. Shi mumini na asali to yana karɓan uzuri. Yana karɓan uzuri. Yanzu da ka zo wucewa a ɗaki sai ka duba a windo haka, sai ka ga ga wata mace da wani namiji suna zaune, ka tabbata ba matarsa ba ce, shi ba mijinta ba ne, sai ka gansu a tuɓe. Kai kaɗai kuma ka gani. Me ya kamata ka yi? Sai ka rufe bakinka gum, domin ba ka da wani wadda zai zo ya taya ka kallo.
Sannan ba a ce ka tsaya ka kai ta kallon su ba, lasta alaihim bi musaitir. Me za ka yi? Sai ka musu uzuri, ka ce wataƙila mutum ne mai ƙaho, wataƙila shi a garinsu in za a yi ƙaho sai an tuɓe saboda zufa. Shikenan, ka musu uzuri, hankalinka ya kwanta, ka share wa zuciyarka, ba wani abu, ba wani abu. Domin in ka ba wa shaiɗan dama ya shiga ranka, to ka samu matsala. Matsalar da ka samu ita ce ka buɗa wa kanka babi na damuwa. Duk lokacin da ka gan shi sai ka tuna wannan. Yau da gobe wata ran sai ka yi maganansa, ka ci namansa. An fahimci bayanin ko? Ka ci namansa. Wadda kuma ba a bukatan haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da wasu su ci wato wani jaki wadda ya mutu ya ruɓe. Suka ce, ya Rasulallah, ai haramun ne, jaki yana raye ma haramun ne, ballantana ya mutu. Ya ce ku ci wannan jakin a haramcinsa kuma mushe, sannan ya ruɓe, ya fi muku alheri akan maganan 'yan uwanku da kuke yi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, a yuhibbu ahdukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan? Shin ɗayanku yana so idan ɗan uwansa ya mutu ya ɗauki wuƙa ya zo ya yanke naman sai ya ta ci? Amsa ita ce a'a. To Allah ya ce fakarihtumuhu, to ku ƙirin wannan aiki, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wal munafiquna ko wal munafiqu, na'am, aiwa, wal munafiqu yattabi'u al uyuba, amma munafiki shine wanda zai bi aibin mutane. Duk inda aibi yake shine zai bi. In ya gaya ma, a wane kaza, wai za ce wane fa cap, rabu da shi, shi ɗin ma ɗan uwan ɗayan ne. Sai a ce kai, Allahu akbar, na ga wane a wuri kaza, a wuri kaza. Ce mutumin banza ne ai. To kai ka mutumin ƙwarai ne? Kai ka mutumin ƙwarai ne? Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah na cikin taimakon bawa matuƙar bawan na cikin taimakon ɗan uwansa. Duk wani irin taimako in kai wa ɗan uwanka, Allah zai taimake ka. Allah Maɗaukakin sarki zai taimake ka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasa malun min sadaqa. Wato in dai mutum yana bayarwa, in dai har kana badawa, to insha Allahu dukiyarka kuma ta yi ta haɓaka kenan. Wa ma anfaqtum min shay'in wallahu yukhlifu. Duk wani abu, duk kankantansa, in kuka bayar saboda Allah, to Allah Maɗaukakin sarki wato zai ruɓanya muku, zai cike wannan gurbin, abinda aka fitar zai cike wannan gurbin. Wa fil Muwatta, a cikin littafin Muwatta, hadisin yana nan a ƙarshe-ƙarshe na Muwatta, da kuma akwai kuma yana nan a farko-farkonsa, inda yake cewa la tanzuru fi zunubin nasi ka annakum arbabun wanzuru fi zunubikum ka annakum abidun. Ya ce kar ku yadda ku yi ta dubi zuwa ga zunuban mutane kamar ku ɗin nan su ku ne iyayen gidansu ko iyayen gijinsu. Ubangiji ta'ala shine mai dubi zuwa ga zunubin bayinsa. Wanzuru fi zunubikum, ku yi ta dubi zuwa ga zunubanku. Me na aikata in duba zunubaina saboda na samu na gyara. Na fata na fahimta yan uwa. Na duba zunubi na, na ga yaya zan yi na gyara. Kar na yi dubi zuwa ga zunubin wani, domin in na ce zan yi dubi da zuwa ga zunubin wani, to zan taka giwa da ke kaina ne sai in leƙa kwarkwatan da ke kan wani, kuma ban masa adalci ba. Ya ce wanzuru fi zunubikum ka annakum abidun. Ku yi dubi zuwa ga zunubanku, zunuban da ke kanku, sannan ku ɗauka a kan kuɗin nan bayi ne na Allah Maɗaukakin sarki. In kun yi haka sai ku samu nasara. Wakala Sulami fi kitabi uyubin nafsi lahu. Shehun malami As-Sulami a littafinsa wadda ya sa masa suna Kitabu Uyubin Nafsi, Littafin nan da ke nuni game da aibin kai, mutum ya dubi aibin kansa. Ya ce wa min uyubiha, yana daga cikin aibin kai da kai, mutum ya bar aibin da ke damunsa ko irin zunubin da mutum zai ɗauka wa kansa, ishtighaluha bi uyubin nasi, mutum ya shagala zuwa ga duba aibin mutane. Wa amaha an uyubiha, sannan kuma sai ya makanta game da aibin kansa. Wannan yana daga cikin aibin rai. Aibi ne ka makanta, ka ƙi kallon aibin da ke tare da kai, ka je kana kallon aibin mutane. Wannan ba daidai ba ne. Waƙala Muhammad bin Abdullahi ibn Shazan, shehun malami Muhammad ibn Abdullahi ibn Shazan ya ce, samitu ibn Zadan, na ji shehun malami Ibn Zazan yana cewa, Ibn Zazan yana cewa, ra'aitu aqwaman minan nasi kanat lahum uyubun fasakatu an uyubin nasi fasatara Allahu uyubahum. Yace na ga mutane da yawa waɗanda suna da aibi da yawa a kansu, suna da matsala, sai suka ga aibin mutane sai suka kame bakinsu, babu ruwansu da magana akan aibin mutane, sai Allah ya tsare musu aibinsu, ya yi me? Ya suturta musu aibinsu. Suna da laifi fa, amma sai Allah ya suturta, mutane ba su san da shi ba, tsakaninsu ne da Ubangiji. Ba komi ya sa haka ba, sai don sun kame bakinsu, babu ruwansu da matsalan kowa. An fahimci bani yanwa? Babu ruwansu da matsalan kowa. Duk lokacin ko da kace kai ka buɗe babin damuwa da matsalar mutane, to kuwa duniya sun dinga fahimtar matsalolinka kenan, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Fazalat tilkal uyubu, wannan aibin gaba ɗaya sai ya gushe, sai ya gushe gaba ɗaya. Allah ya taimake su sai suka daina aibin. Waraitu aqwaman, na ga waɗansu mutane kuma, lam takun lahum uyubun, ba su da aibi ko ɗaya, ishtaghalu bi uyubin nasi, sun shagala da aibin mutane. Fakanat lahum bi uyubin nasi, ishtaghalu bi uyubin nasi fakanat lahum uyubun, sun kasance wato suna da ra'aitu aqwaman lam takun lahum uyubun, na ga waɗansu mutane ba su da aibi, ishtaghalu bi uyubin nasi, sai suka shagala da aibin mutane, fakanat lahum uyubun, sai suka zama suna da aibi, suna da tabo a wurin kowa. Su fa ba su yi laifi ba, amma sai a ware abu sai a manna musu. Ina fata na fahimta. Wata rana shehu malami a Muhammad Ibnu Muhammadul Mukhtar Ash-Shanqiti, malami a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da kujera, sannan kuma ɗaya daga cikin manya-manyan maluma a abin nan, menene za mu ce, udu hay'ati kibaril ulama, ɗaya ne daga cikin manya-manyan maluman duniya, manya-manyan majalisar maluman duniya, yana daga ciki. Wannan bawan Allah ya jima bai yi aure ba. Matsalar ita ce, mahaifinsa ya ce, shi kaɗai mahaifin ya haifa. Mahaifinsa ya ce, Muhammad, ya amsa, ya ce, idan Allah ya kai mu lokacin da za ka yi aure, ka aura daga cikin dangina. Sai uwar ta ce, a'a, in kai haka baka min adalci ba, ya aura daga cikin dangina. Shi ma ya ce, in kin yi haka baki min adalci ba. Sai rikici ya so ya shiga tsakaninsu. Sai ya ce, a ku dakata, kunga matuƙar kuna raye insha Allahu ba zan yi aure ba, saboda in yardar da kowa. Ya zauna ya jima, sai da mahaifinsa ya rasu badri da wuri, amma mahaifiyarsa ta jima kafin ta bar duniya.
Yana nan zaune. Har kasancewarsa ya samu kasancewa daga cikin wato zauren majalisar malaman duniya, yana ciki, bai yi aure ba, yana nan yana shiru abinsa. Mutane sun yi ta magana, yana shiru. Shi ya san dalili. Wani sai ya tashi ya shiga gidan TV, sai ya kama cewa abin da ya sa wannan bai yi aure ba, ai yana neman maza ne, ai mutum ne mai neman maza. Da ya ji labarin ya yi kuka, aka ce za a je a samu wannan, ya ce a ku ƙyale shi, in gaskiya yake yi Allah zai fallasa ni, in kuma ƙarya yake yi shine Allah zai kama, ku ƙyale shi. Wallahi bayan kwana 2 sai aka same shi ya shaƙe bangali, yana so ya masa faɗe. Eh, wallahi irin masu goge-goge da aikace-aikace, ya shaƙe wani kawai yana so ya masa faɗe. Wannan ya mamake shi, aka kira 'yan sanda aka kama shi. Saboda haka duk wanda ya ce shi yau ɗin nan zai mai da hankali akan aibin mutane, to Allah Maɗaukakin sarki yana nan sai ya ƙyale shi, sannan sai a nuna masa rashin girmansa da kuma rashin kaiwansa zuwa ga inda ya kamata. Ina gani nan za mu dakata insha Allahu ta'ala, sai in mai duka ya kai mu sati mai zuwa mu ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abinda muka yi kure ciki Allah ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.